Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na biyu.
Washe gari sai ƙarfe 10 ya fito. Yana gama breakfast ya duba anti, "Ni zan wuce. Ina Alhaji?" Ya fita tun ɗazu, yana da ɗaurin aure ne. Ya miƙe, "To bari na tafi, lokaci na tafiya. Gashi sai na je mun yi sallama da Baba ƙarami." Ita ma ta miƙe, sai da ta raka shi har bakin gate. Ya dube ta. "Yau ba za ki je aiki ba ne?" Sai ƙarfe 12. "Ok, to anti, ni na wuce." Ta bi shi da addu'ar a sauka lafiya. Yana shiga gidan ya hango ta ta fito. Yau ma ta sa ɗamammun kaya. Doguwar riga ce fitted gown. Mayafin na an ɗora shi akan kafaɗa. Ba a ma yafa shi ba. Ta dai ajiye shi a gefen kafaɗarta. Ya ƙura mata ido yana takaicin wannan abu. Mace har mace, amma za ta gama tallata kanta a titi. Wata yarinya ya ga ta fito tana biye da ita, idanunsa a kanta. Bai santa ba, kasancewar bata cikin 'ya'yan Baba ƙarami. Ta dube shi har da ɗan risinawa tana faɗin, "Ina kwana?" Ta burge shi matuƙa, ya amsa sannan ya mai da kanshi kan Aisha, wadda ya lura ba ta da niyyar gaishe shi. Kuma ya san ba zai wuce abin da ya faru jiya ba ne ya sa ta yi hakan. Tunda Aida tana gaishe shi, duk sangartarta idan sun haɗu tana cewa, "Ahmad, ina kwana?" ko "Ina wuni?" Daga haka ba ta ƙara komai, to yau hakan ma bai samu ba. Yarinya da ke biye da ita ta miƙa mata jakarta da wayarta, ta buɗe mota ta shiga, ta rufe, yana kallon ta har ta tashi mota ta nufi hanyar fita. Sai sannan shi ma ya nufi hanyar cikin gidan, ransa babu daɗi kwata-kwata, wato daga gyara kayanka sai ya zamo sauke mu raba. Shi kam ya sa a ransa ko a gobe ya ga ta yi ba daidai ba, sai ya gaya mata, sai dai in ta ji haushinsa. Ai mai son ka shine yake gaya maka gaskiya. A falo ya tarar da iyayen nata, ya tsuguna a gefe yana gaida su. Baban ya ce, "Matso ka karya mana." "A'a, yanzu ni ma na gama karya, baba." Yarinyar ɗazu ta zo wucewa ya ƙara kallonta, sannan ya ce, "Baba, wannan fa ban gane ta ba." Hajiya ta ce, "‘Yar ƙanwata ce, mahaifinta ne ya rasu, shine na je na taho da ita saboda karatu." Allah sarki, Allah ya ji kansa. Ta amsa da amin. Ya kalli agogon da ke hannunsa. "Baba, zan tafi." "Ahmad, ka dai ki zama a ƙarƙashi na ko? Sanin kanka ne ban da wani babban ɗa da za mu haɗa hannu gurin kasuwanci na. Duk ‘ya'yana manya mata ne, mazan yanzu suke tasowa." "Baba, ka yi haƙuri, na fi son tsaya da kaina ne, bana son jingina a jikin wani." "Yanzu Ahmad ne wani? Ni da mahaifinka uwa ɗaya uba ɗaya, amma kake kira na wani?" Kansa a ƙasa ya ce, "Ka yi haƙuri, wannan shine ra'ayina. Wallahi ko da abana yana da rai ba zan zauna da shi ba, zan je na nemi gumina ne." Hajiya da ke jinsa ta ce, "Alhaji, yaron nan yana da gaskiya, tunda baya ra'ayi ka ƙyale shi." "To ba komai Ahmad, Allah ya maka jagora ya baka abin da ka je nema." Yana murmushi ya ce, "Amin baba," ya miƙe ya fice. Yana tafi mota na sheƙa gudu da shi, amma ransa babu daɗi. Ba kuma komai ne ya haifar masa da rashin jin daɗin ba, illa yanda ya ga Aisha ta fito za ta je makaranta. Sam shigarta ba ta yi masa ba, don kyau ta yi kyau, amma ina laifin ta sa hijabi, amma ta fito da wani mayafi, wanda ya fashi ma ba shi da wata fa'ida don shara-shara ne sosai. Maimakon kuma ta ɗora shi a ka, sai ta sakala shi kawai a kafaɗarta. Ya ja tsaki. University guri ne na maza da mata. Dole duk inda ta gitta sai an kalle ta. Ransa ya ƙara jin babu daɗi. Amma babu abin da zai iya yi illa ya bi ta da addu'ar Allah ya shirye ta. Ƙarfe 3 ya iso unguwar Hausawa. A ƙofar gidan mai adaidaita sahu ya ajiye shi, ya fito ya biya shi, ya nufi cikin gidan. Ɗakinsa ya fara shiga ya ajiye kayansa ya shiga wanka, ya fito tare da alwala. Ya canza kaya sannan ya fito cikin gidan. A falo ya tadda Hajiya Binta tana cin abinci. Da fara'a ta ɗago tana dubansa. "A'a, Ahmad, saukar yaushe?" Ya ƙarasa ya tsugunna yana gaida ta. Sannan ya zauna yana faɗin, "Dawowa ta kenan Hajiya. Sannu da zuwa, ya kawar su?" "Lafiya suke. Ya anti Fati da baban naka?" "Duk lafiya suke, alhamdulillah." "To masha Allah." Yana shirin miƙewa Hafsa ta fito da uniform ɗin Islamiyya a jikinta. "La ya Ahmad, yaushe ka dawo?" Ta faɗa da murnarta. Yana murmushi ya ce, "Ban jima da dawowa ba." Ta ƙaraso inda yake suka gaisa. Sannan ta dubi mahaifiyarta tana faɗin, "Umma, na tafi Islamiyya." "To Hafsa, a dawo lafiya." Ta sa kai ta fice. Da kallo ya bi ta har ta fice. Yarinya tana burge shi don tana da hankali da nutsuwa. Ga son ibada. Uwa uba ko da yaushe zaka ganta da hijab. Tun zuwansa gidan bai taɓa ganinta da mayafi ba. Hakan kuma ba ƙaramin burge shi yake yi ba. Wanda da Aisha za ta yi ta yi koyi da ita, da abin ya mata kyau matuƙa. Saboda duk matar da take rufe jikinta ita ce mace ta gari ba irin Aisha ba. Ko da yake ya san duk laifin Baba ƙarami ne, shine bai ɗora ta akan gaskiya ba. Dan dole wata rana yana ganin irin shigar da take yi tana fita da ita. Amma bai taɓa yi mata magana ba. Mahaifin Hafsa, Alhaji Adamu, ba zai taɓa barinta ta yi irin wannan shigar ba.
Balle ai magana zuwa wata dina. Dan shi aƙidarsa daga ƙarfe 6 na yamma, mata ba sa ƙara fita. Ko da aike ne za a yi sai dai a aiki maza, amma suna dawowa daga Islamiyya ƙarfe 6 to ba inda za su ƙara zuwa. Ko da biki aka gayyace su la'asar na yi za su dawo gida, saboda sun san halin babansu. Don wani lokacin ma kafin su dawo ya sauke faɗansa akan mahaifiyarsu. Shi yasa idan za su fita ta dinga musu gargaɗin su dawo da wuri kenan. Tana faɗin kun dai san halin baffanku. Yanzu sai ya zo ya sauke a kaina. Sun kuma yi sa'a ‘ya'yan suna da ladabi, da wahala su saba dokar mahaifansu. Miƙewa yana faɗin Hajiya bari na je masallaci, na ji ana kiran sallah. Ta amsa da oke, idan ka dawo sai ka shigo ka ɗauki abincinka. Yaran duk suna Islamiyya balle su kai maka. To a yanzu ma dai a ƙoshe nake sai dai zuwa dare, ya faɗa yana ficewa. Da daddare shiru ba a kawo masa abinci ba, gashi yana jin yunwa sosai. Ya shigo cikin gidan. A falo ya tarar da dukkan iyalan gidan. Baffa ne kawai baya gurin. Ya zauna kusa da Hafsa, ta dube shi tana murmushi. Yaya gajiyar hanya? Alhamdulillah. Hajiya ta dubi Halima ta ce, "Kin kai wa Ahmad abincinsa kuwa?" La wallahi umma mantawa ne. Ta rufe ta da faɗa. A'a Hajiya, ki ƙyale ta tunda ta ce mantawa tai. Kin ga kuwa ko Allah baya kama mutum da laifin abin da ya manta. Shashanci dai Ahmad, tunda suka dawo na ce ta ɗauki abincinka ta kai maka. Tray ya ji an ajiye a gabansa, ashe Hafsa ce ta tashi ta ɗauko masa. Yayi bismillah, ya ja tray ɗin gabansa yana faɗin yawa ƙanwata, na gode. Hajiya ta tashi ta koma ɗaki. Hakan ya bashi damar buɗe abincin da sauri. Hafsa ta soma zuba masa a plate ta miƙa masa. Ya karɓa, dan dama yunwar yake ji. Halima ta ce yaya, kai haƙuri wallahi mantawa ne. Yana murmushi ce kada ki damu, wallahi ba komai. Yana cin abincin suna hira, har ya gama, Hafsa ta kwashe kayan ta mayar kicin. Ta dawo ta zauna. Hajiya ta leƙo tana faɗin ku tashi ku je ku kwanta, kun san fa gobe Monday akwai makaranta. Suka miƙe suna faɗin yaya Ahmad sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya. Falo ya rage daga shi sai Hafsa, sun mai da hankalinsu kan TV inda aka nuno Alhaji Aliyu, wato Baba Ƙarami. Yana ta jawabi, hakan kuma ya ɗauki hankalinsa. A ransa ya ce Baba dai ya dage da siyasa. Hafsa ta dube shi. Yana kana masa wannan kallon, ka san shi ne? Ya juyo yana dubanta. Babana ne. Cikin mamaki ta ce, ka ce babanka ya rasu. Eh, ba shi ya haife ni ba, amma shi da babana uwa ɗaya uba ɗaya. Abin ya bata mamaki sosai. Yanzu yana da wannan mutumin a matsayin uba, amma yake nan yana bin ɗan ƙaramin aiki mai ɗan ƙaramin albashi? A ranta ta ce kila irin mutanen nan ne da ba sa son taimakawa ‘yan uwa. Kamar ya san tunanin da take yi ya ce, ƙanin babana ne Hafsa. Ba yanda bai yi da ni ba akan na zo na zauna da shi, na ƙi. Dan har kullum na fi so na dogara da kaina ba da wani ba. Ƙanin babanka ɗin ne wani? Ya yi murmushi, sai ta tana masa da yanda suka yi da shi a safiyar ranar. Ya gyara zama yana dubanta. Yau dai bari na faɗa miki takaitaccen labari na. Alhaji Jamilu, mahaifina, da Alhaji Aliyu, baba ƙarami, uwa ɗaya uba ɗaya suke. Duk da cewar su biyar ne amma sauran duk sun rasu, saura su biyu. Mahaifiyata ta auri baban Anti Fati. Bayan an haife ta da ƙannenta biyu, su ma duk sun rasu. Sai suka rabu. Daga nan ta daɗe ba ta yi aure ba, don sai da Anti Fati ta shekara 10 sannan babana ya aure ta. Tana zuwa ta samu cikina. Shekaru na 9 ya ƙara aure, inda ya auro Anti Ramatu. Watan Anti Ramatu 3 Anti Fati ta yi aure, dama tana da gidan babanta. Anti Ramatu da mahaifiyata suka samu ciki lokaci ɗaya, don ita har ta fidda rai. Saboda a lokacin ina da kusan shekara 10 don ina JS1, ashe abokin tafiya ne. Anti Ramatu ce ta fara haihuwa, ta haifi mace, aka sa mata suna Saratu. Kwanan Saratu 10 ummata ta fara naƙuda, aka kai ta asibiti. Sai gawarta aka dawo da ita saboda ko haihuwar ba ta yi ba ta rasu. Idanunsa suka kawo ƙwalla, cikin tausaya Hafsa ke dubansa, ya ci gaba da faɗin. Ni dai ina dawowa daga makaranta na ga taro a ƙofar gidanmu. A sanyaye na ƙaraso, sanda na ji mahaifiyata ce ta rasu na shiga tashin hankali. Musamman da na ga yadda Anti Fati take ta kuka, don har na ma fita dauriya. Ƙarfin hali irin nawa da ni aka kai ta, abana yana ta lallashi na. Sai da aka yi kwana 3 sannan Anti Fati ta koma gidanta cike da tausayi na. San ban ji daɗin zama da Anti Ramatu ba, don ganin yadda abana yake nuna min so, abin yana damunta. Ni kuma na san ba wai son ba ne kawai tausayi na yake yi a matsayina na wanda mahaifiyarsa ta rasu. Dan da ai ba haka yake min ba. Amma tun da ummata ta rasu yake ja na a jiki. Komai daidai idan ya dawo gida sai ya leƙa na a ɗaki. Sannan tare muke karyawa da safe. Komai kyaji ya ce Ahmad, abin yana damunta. Sai take ganin ko dan ni namiji ne, idan ta haifi namiji zai daina. Anti Fati tana yawan zuwa gidanmu duba ni, ta siyo min kayan amfani. In za ta tafi za ta bani kuɗi.
Dan a lokacin ita da Baba Ƙarami su ne suka fi tausaya min. Kuma a lokacin Baba Ƙarami ya yi aure, saboda bai yi aure da wuri ba. Dan sai da ya masa su samu aiki sannan ya aurensa na fari. A lokacin ina da shekara 10 ya auro Anta Amina, mace mai kirki, don na fi jin daɗinta akan matar babana. Saboda son da mijinta yake min yasa ita ma take ƙaunata. Duk zuwan da Anti Fati take yi sai ta yi kuka, saboda irin abin da Anti Ramatu take min. Tunda na fara gaya mata na ga ta shiga damuwa, sai na daina gaya mata. Kullum yunƙurinta ta ɗauke ni, sai dai ta san abana ba zai taɓa bata ni ba, dole ta haƙura. Ana haka Anti Ramatu ta ƙara samun ciki. Tana ta fatan Allah ya bata ɗa namiji, ko abana zai daina sona ya koma kan ɗanta. Amma sai ta kuma haihuwar mace, aka haifi Zainab. Soyayyar da abana yake min tana nan dai bata canza ba.
A lokacin babbar 'yar Baba Ƙarami mai suna Aisha shekarunta 2. Sunan mahaifiyarsa ya sa mata. Ya ce idan ta kuma haifar namiji sai ya sa sunansa. Yarinyar tana shan gata. Ban taɓa ganin soyayyar ɗa da mahaifi irin na Aisha da babanta ba. Kasancewar su 'yan boko ne. Sai da ta shekara 6 sannan ta ƙara samun wani cikin. A lokacin kuma ya ƙara aure. Haka nake ta haƙuri da halin Anti Ramatu, ina SS1, ta yayi wata ta uku inda ta samu namiji, ya ci suna Usman. Zo ki ga murna. Tana ganin in dai namiji ne ita ma ta haifa. Sai dai bata samu abin da take so ba, saboda babu abin da ya sauya daga san da abba na yake min. Hakan ya ƙara mata tsanata, ta ci gaba da musguna min. Hakan ya sa san bana ƙauna zama a gidan. Ina dawa daga boko zan yi wanka in sa uniform ɗin Islamiyya. In na samu abinci na ci, in bata bani ba haka zan haƙura na tafi Islamiyya. Da daddare dai dole a bani na dare, don tare da abba na nake cin abincin. Kuma ko bai dawo da wuri ba bata hana ni, don yana shigowa sai ya zo har ɗakina, ko na yi bacci sai ya tashe ni, ya tambaye ni na ci abinci ko da abin da nake buƙata. Ta san idan ya ji na kwanta ban ci abinci ba, sai ya yi mugun saɓa mata, shi yasa ba ta hana ni abincin dare. Alhamis da Juma'a kuwa babu Islamiyya. Ina dawa daga boko zan yi tafiya ta gidan Anti Fati. A nan nake cin abincin rana da na dare sannan nake dawowa. Shekarar Usman 1, ya yi shiru yana tunanin abin da zai faɗa, idanunsa na cikowa da ƙwalla. Idanun Hafsa a kansa ita ma tana dubansa cikin tausayi. A sanye ta ce, "Ina jin ka." Shekarar Usman 1 abana ya hatsari a hanyarsa ta dawowa gida. Sai gawarsa aka kawo mana. Ya yi shiru yana ajiyar zuciya don baya son yi kuka a gabanta. Ita kam kasancewarta mai saurin kuka, tuni ta soma hawaye shar-shar. Ganin tana neman yi masa kuka, ya yi ƙarfin halin ƙirƙirar murmushi ya ce, "Shi ma na dawo daga boko na tarar da gawarsa. Ba zan iya sanar da ke halin da na shiga ba, don na fi jin mutuwar abbana, ko don a lokacin shi kaɗai ya rage min?" Da ƙyar Baba Ƙarami ya lallaɓa ni muka je aka kai shi. Ranar na yi kukan da ban taɓa yi ba. Ina tunanin yanzu wace rayuwa ce za mu yi, babu uwa babu uba. Sai da aka kai shi tukunna Anti Fati ta zo. Yanayin da ta same ni yasa ta shiga damuwa sosai. A nan gidan ta kwana, sai washe gari ta tafi. Tunda aka yi rasuwar kullum tana gidanmu, lokacin ta haifi Khadija, tana goyon Maryam. Sai da aka yi 7 na koma makaranta. Rasuwar babanmu bai sa Anti Ramatu ta sadu da ta daina nuna min tsana ba. Musamman da ta ji Baba Ƙarami yana faɗin idan aka raba gado, ni a bar min gidanmu ko da nan gaba idan na aure sai na zauna a ciki. Wannan magana ta girgiza ta. Duk baƙon da ta yi sai ta sanar da shi. Sai da ta gama ta kaba aka zo maganar rabon gado, inda aka cire wa yaranta gadon su da ni kaina. Don dole aka sa gidanmu a kasuwa, saboda abana ba shi da wani kuɗi sai rufin asiri. Don wannan gidan kawai gare shi sai filaye guda 2. Baba Ƙarami ne ya sai gidan, aka haɗa shi aka raba a gado. Ya ce na dawo gidansa, Anti Fati kuma ta ce gidanta zan koma. A nan ma sai da aka samu saɓani ita da shi, amma ganin ni ɗin na fi son zama da ita sai ya ƙyale ni. Ya ce Anti Ramatu ta ci gaba da zama a gidan ta riƙe 'ya'yanta, idan kuma tana son za ta yi aure shi kuma zai anshi yaran. Ta yanke shawarar zama a gidan. Amma shekara 3 iyayenta suka ce zaman ya isa haka, ta dawo gida ta yi aure, tunda bata wuce aure ba, don 'ya'ya uku ba sai ta zauna zaman su ba. Dole ta haƙura ta kai su gidan Baba Ƙarami lokacin matan uku. Sai ya ba da riƙonsa hannun amaryarsa da yake babba ce, don a bazawara ya aure ta. Tana da manyan yara a gidan tsohon mijinta, ita ma mijinta rasuwa yayi. To sanadin kenan da zama na ya koma gidan Anti Fati. Jin haushin yadda naki zama a gidan Baba Ƙarami sai ya ɗauke hannunsa daga kaina. Komai na hidima ta a hannun Anti Fati yake da mijinta. Da yake Alhaji Aliyu, mijin Anti Fatin, abokin Baba Ƙarami ne. Babu abin da bai gaya masa a kaina ba. Ya ce tunda na zaɓi zama da yayata a kan shi, ya cire hannunsa a kaina. Hakan bai hana ni zuwa gaida shi ba. Da alama yana jin daɗin hakan, don bai taɓa nuna min wani abu ba. Don ko na yi kwana 2 ban je ba, zai kira ni ya tambaya lafiya? Ashe ya tsame hannunsa a kaina ne don idan Anti Fati ta kasa ɗaukar ɗawainiyata ta dawo masa da ni. Sai kuma ya ga akasin hakan.
Dan ita da mijinta sun yi iya bakin ƙoƙarinsu a kaina har na kammala secondary school, ta sama min admission. Na fara zuwa makaranta. Sai da ya ga komai nawa na tafiya, sannan ya sadu da ya soma jana a jikinsa. Sannan kuma duk zuwan da zan yi sai ya bani kyautar kuɗi. Bana ansa don umarnin anti ne. Saboda ba ta so a ce ta gaza. Sai da ya kira ta ya nuna mata bai ji daɗi ba, sannan take bari na nake amsar abin hannunsa. Shi ma ba ko da yaushe ba. Dan da ya ga bana karɓa, sai ya karɓa account number ɗina, duk wata sai na ji alert. A lokacin ma ina shekara ƙarshe a university. Na gama da result mai kyau, amma na rasa aikin yi. Baya da baba ƙarami bai yi ba na zo ne kasuwanci tare da shi, na ƙi yadda. Shekara 2 ina zaune babu aikin yi, har abokina Musti ya samu aiki ina zaune. Sai ran nan na ga kiran Baffa, wato mahaifinsa Hafsan da yake haka suke kiransa. Ya ce na zo ya sama min aiki, wannan shine dalilin zuwa na Kano. Ya nisa tare da faɗin wannan shine takaitaccen labari na. Yanda ya ga idanunta sun yi ja ya tausaya mata. Haba Hafsa, daga labari sai kuka? Ta sa hannunta ta kuma goge wasu hawayen da suke shirin zubowa. Sallamarsa suka ji, idanunsa akan yaran. Ya ji daɗin ganinsa a haka, dama burinsa a kullum Allah ya sa su haɗa kansu. Yana son haɗa zuri'a da abokinsa Alhaji Jamilu. Ya yaba da kyan hali da nutsuwar Ahmad, shi yasa yake son a ce ya haɗa zuri'a da shi. Ahmad ya ɗago yana amsa masa sallamar. Au, yaushe ka dawo? Yana murmushi ce ɗazu da yamma. Ya zauna, Hafsa kuma ta miƙe tana faɗin sani da zuwa Baffa. Sannan Hafsa. Daga nan ta wuce ɗaki. Ahmad ya bi ta da kallo, yana jin ƙaunar yarinyar a ransa.
Ahmad ya soma gaida shi. Ya amsa fuskarsa ɗauke da fara'a. Ya babanka da antin naka? Lafiya ƙalau suke, sun ce ma a gaida kai. Masha Allah, ina amsawa. Yauwa Ahmad, ina ta so ka dawo ne maka magana. Ya dace ka tsaye da hankalinka kan aikinka. Nan da Katsina bai fi ka je ka dawo a rana ba. Kai ne har kwana 3. Haba Ahmad, bai kamata ba. Ka tsaya ka yi abin da ya kawo ka. Ban ce kada ka je Katsina ba tun da nan ne tushenka. Sannan kana da iyaye, ‘yan uwa da dangi. Sai dai ba haka kawai zaka dinga kama hanya kana tafiya ba, tare da sanin ka bar gurin aikinka. Nan da Katsina zaka iya zuwa a wuni ɗaya ma ka dawo. Idan ka tafi tun safe, har ka gama ziyararka ka dawo da yamma ko zuwa dare. Kansa a ƙasa yana sauraron sa, sai da ya gama ya ce na ji baffa, za a kiyaye. Yau ko kai fa. Sannan ina nan ina lalubo maka wani aikin, idan aka samu wanda ya fi wannan sai ka bar wannan ɗin. Tunda na ga wannan mai ƙaramin albashi ne, ina ga ko shi ya sa ma kake wasa da shi ko? A'a baffa, wallahi ba haka ba ne. San ba na daina aikina ko kuɗin da zan samu. Tun ƙanƙantar kuɗi albarkarsa ake so ba yawansa ba. Sannan ba ni da burin sai na yi arziki. Burina na samu na kaina ko yaya yake ba tare da na jingina da wani ko nema a gurin wani ba. Wannan aikin kuma ina alfahari da shi don duk abin da nake samu gumina ne. Ina kuma addu'ar Allah ya albarkaci abin da nake samu. Tabbas Ahmad gaskiya ya faɗa, shi yasa yake ƙaunar yaron har cikin ransa. Ahmad akwai hankali da sanin ya kamata. Komai nashi a natse yake yin sa, sannan bai ɗauki duniya da zafi ba. Sam duniya ba ta gabansa. Wannan dalilin ne yasa yake son haɗa zuri'a da shi. Yana cikin wannan lissafe-lissafen ya tsinkayi murya Ahmad, "Baffa sai da safe." Ya ɗago yana dubansa. To Ahmad, asuba ta gari, Allah ya tashe mu lafiya. Ya miƙe ya shige ɗakinsa. Katsina. Hajiya Amina ta fito raka mijinta zai fita. Ya dube ta. Ku je ku yi magana da su, mutum biyu ne za su je. Dole a bar mace ɗaya a gida. Ba na so a ce gida ba kowa ga yara. Ta ce to ko su su tafi ni sai na zauna. A'a, tafiya ki tana da muhimmanci don kin ga sun fi sanin ki. Ki tafi da ɗaya sai a bar ɗaya. Idan wani abu ya ƙara tasowa sai ita ma ta tafi. Motar Alhaji na ɗagawa ta nufi sashen Hadiza. Sallama take ta yi sai dai bata ji an amsa ba. Sai murya Hadizan ta ce tana faɗin. Yanzu an ta haka za mu zuba ido Alhaji yana nuna wa yarinyar nan soyayya tamkar ita kaɗai ce ‘yarsa? Duba ki ga irin so da gatan da yake nuna mata. Ta yi murmushi, haba Hadiza. Aisha fa ‘yarsa ce. Sai mu ce kada ya so ta? Ta katse ta. An sani kowane uba yana son ‘ya'yansa, sannan cikin ‘ya'yanka dole akwai wanda ka fi so. Amma kuma ba a so ka nuna. Ita ma ta katse ta. Ni fa ban ga abin jin haushi a nan ba Hadiza. Yarinyar nan ‘yarsa ce. Idan ya nuna mata soyayya menene? Amma kuma sai ya fifita ta akan namu yaran? To tun da halinsa ne ya za mu yi da shi? Idan muka ce za mu yi magana ranmu ne zai ɓaci. Gara mu zuba masa ido tunda mu ma namu ana son su. Sannan duk wani abu da ya taso a kansu yana yi musu. Amma ba kamar nata ba ko? Idanunta akan ta tace to me kike so a yi? Ai kawai. Ƙarar waya ta ya katse mata abin da za ta faɗa. Hajiya Amina da ke tsaye tana jin sa jikinta a sanyaye. Ta so ta ji ƙarshen abin da Hadizan za ta faɗa. To hirar ta katse sai ta ji ta tana amsa waya. A sanyaye ta ƙaraso falon haɗi da sallama. Hajiya Rabi ta amsa mata.
Ta zauna suna gaisawa da Hajiya Rabin. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.